Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban tsagin NNPP Apo Menjo ya ce Rabi'u Musa Kwankwaso da magoya bayansa sun bar jam'iyyar tun bayan rushewar yarjejeniyar su. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban tsagin na jam'iyyar NNPP Apo Menjo ya yi magana kan matsalar Rabi'u Musa Kwankwaso a jam'iyyar. Menjo ya bayyana cewa Rabi'u Musa Kwankwaso da magoya bayansa sun bar cikin jam'iyyar tun rushewar yarjejeniyarsu a shekarar 2022. A cikin wata hira da aka yi da shi da Cable ta bibiya, Menjo ya ce babu wani ɓangare ko rarrabuwar kawuna a jam'iyyar NNPP. Menjo ya ce tun da lokacin ba su da wani sahihin matsayi a cikin jam'iyyar, duk kuwa da ikirarin da suke yi a bainar jama'a. Ya ce jam'iyyar na da kwamitin gudanarwa ƙarƙashin jagorancinsa da kuma kwamitin amintattu ƙarƙashin Dr. Boniface Aniebonam, wadda shine ya kafa jam'iyyar. Menjo ya karyata rahoton cewa wasu mutane na shirin gudanar da taron kwamitin zantarwa na kasa da sunan jam'iyyar NNPP kamar yadda yake a jaridan Daily Post. Ya ce waɗannan mutane dai 'yan Kwankwasiya ne a Kano ƙarƙashin Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma suna amfani da sunan jam'iyyar wajen yaudarar da jama'a. Menjo ya kara da cewa ainihin gaskiya ita ce haɗin gwiwa siyasa da ta haɗa NNPP da Kwankwasiya a 2022 ta rabu a watan Agustan 2023. Ya bayyana shi da Aniebonam, wadda ya kafa jam'iyyar, da sauran shugabanni sun raba wannan haɗakar siyasa, don haka Kwankwaso da magoya bayansa ba su a cikin jam'iyyar NNPP daga lokacin. Menjo ya kara da cewa duk da haka Rabi'u Musa Kwankwaso da magoya bayansa na yaudarar da 'yan Najeriya da cewa har yanzu suna cikin jam'iyyar, sai dai a zahiri bisa tsarin jam'iyyar da tsarin shugabancinta na riga na raba gari tun lokacin rushewar wannan yarjejeniyar. Ya jaddada cewa shugabannin jam'iyyar na tafiya bisa doka da tsari, inda ya ce akwai tsayayyen tsarin gudanarwa ƙarƙashin wannan kwamitin gudanarwa da kuma kwamitin amintattu. Sannan Menjo ya kara da cewa babu wani ɓangare ko rarrabuwar kai a jam'iyyar kamar yadda ake yadawa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.